Da al'ajabi da ɗimbin mamakin abin da Sahabi ke faɗa, Kabir da Ummi al'amarin ya fi ɗaure musu kai. Kabir dama ya daɗe yana hasashen wannan rana za ta zo wa Sahabi, Allah bai ba shi ikon ganewa ba, don kuwa aka ce mai rabon shan duka bari ba ta magani. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kabir ya ja wata doguwar ajiyar zuciya idan su akan Sahabi ya ce, abu dai ya riga ya faru, babu yadda aka iya, sai dai mu ce Allah ya kyauta gaba. Allah ya sa masu hali irin naka su ga. Na yi baƙin cikin halin da ka shiga, Sahabi, sai dai babu yadda za mu yi, ni dai na yafe maka duk abin da ka yi mu. Sahabi ya ɗan yaƙe ya juyo ga Ummi ya ce, Ummi, baki yafe min ba ko? Idan ta dama yake har lokacin al'ajabi take tana tuno rayuwar baya. Sai ta girgiza kai ta ce, na yafe maka duk abin da ka yi min. Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, balle ɗan adam. Allah yana son bayansa masu afuwa. Sahabi, duk da zafin ka da na ji a farko, amma halin da na riske ka ya karya zuciyata. Na yafe maka, Allah ya yafe mu gaba ɗaya. Gaba ɗaya suka ce amin. A nan suka ba shi labarin duk abin da ya faru da Ummi. Ya ce, ku shiga gurin inna, tana ciki. Su duka suka miƙe. Dama tana jiyo su, don dai babu halin tashi ne. Sai farin ciki matuƙa, su duka suka tsorata da ganin inna yadda ta koma kamar jaririya, ta jiƙa gadon da fitsarin da ta tula. Ummi ta zuba mata ido cikin shakku. Kabir ma ya zaro ido waje cikin al'ajabi. Khadija kuma daɗi ne ya cika ta. Ko kaɗan ba ta tausaya wa Sahabi da innarsa, domin abin da suka shuka ne suka girba. Suka zauna a gefen gadon, duk da cewa dai ɗakin ya cika da zarni, daurewa kawai suke. Ne ta saka kuka. Magana ta ba ta fita sosai, ta ce, Ummi, ke ce gabana, kaico, kaico, mun yi asara ni da Sahabi. Ummi, kalle halin rayuwar da muka shiga sanadin Kubura a dalilin zaluncin da muka yi miki ta hanyar take gaskiya. Dan Allah, dan Annabi ki yafe mana ko ma sa mu sassauci. Ummi tausayinsu ya cika ta duk da zafinsu take ji. Ba shakka su duka suna cikin bala'i. A sanye ta ce, na yafe muku inna, Allah ya kawo sauƙi. Da sauri ta ce, amin ɗiyar albarka. Hakika ko koma Ummi, gabaki ɗaya yanayin halittar ki ta canja. Da a ce ganin ki na yi a hanya ba zan gane ki ba, kuma riba haƙurinki gashi nan Allah ya miki canji da kyakkyawar rayuwa. Kina cikin jin daɗi, ina kika shiga? A nan Ummi ta bata labarin duk abin da ya faru bayan barin ta gidan. Ta ce, Allah sarki rayuwa, mu kalli yadda rayuwa ta yi da mu, ba shakka idan baka gode wa ni'imar Allah ba, to za ka gode wa azabarsa. Ko babu sisi Allah ya baka lafiya ka dace, amma mu ba mu duba hakan ba ni da ɗana. Sai ta jiyo gurin ku Kabir tana cewa, Kabir, ka yafe mana kai ma shirin da Kubura ta yi maka muka amince muka ringa aibata ka. Ya ce, babu komai ina, na yafe muku, Allah ya baku lafiya. Ta ce, kuma Kabir, gaba ɗaya ka canza, aikin da ka samu a can wajen yana nan? Ya ce, eh ina, ana nan ana yi. Ta gyaɗa kai kawai, ta lumshe raguwar idon ta, gaba ɗaya hawaye na zuba. Ita dai Ummi ido ne nata kawai cikin tsananin mamaki. Suna cikin haka Zakiya ta doko sallama. Ai tana yin ido biyu da Ummi ta ruga a guje. Ita ma Ummin ta miƙe cikin farin ciki suka rungume juna. Zakiya cewa take, Ummi ke ce? Don Allah da gaske ke nake gani, kin zama Indiya. Hawayen daɗi yana zubo mata. Da ƙyar suka zauna suka gaisa da Kabir da Khadija. Zakiya dai daɗi da mamaki ya cika ta ne yadda aka yi Ummi ta dawo haka. Ko da yake ai kaɗan kenan daga cikin riba haƙuri, tun da take bata taɓa haɗuwa da mace mai haƙuri irin Ummi ba, wadda bata ɗauki rayuwa da zafi ba. Cike da zumuɗi ta ce, ina kika shiga Ummi, mun yi neman ki har mun gaji, kullum sai na yi mafarkin ki. Ummi ta yi murmushi, tuntuni ta san Zakiya mai ƙaunarta ce.
A nan ta zayyana mata kaf abin da ya faru. Da cika da mamaki sosai, sai kuma ta ce, "Ummi, kin ga ikon Allah ko? Kin ga yadda sakayya ta damƙi Sahabi da inna ko?" Ummi ta rausayar da kai ta ce, "Na gani Zakiya, na kuma ji komai, Allah ya ba su lafiya." Ta ce, "Amin." Daga nan suka yi shirin tafiya. Bayan sun yi musayar waya domin Zakiya ta ce za ta kawo musu ziyara, daga nan suka fito suka yi wa Sahabi sallama, ya raka su da wani irin kallo, musamman Ummi da ta yi masifar ɗaukar hankalinsa. Ya lumshe ido yana hawaye. Ya yi asara babba a rayuwarsa wadda har abada ba zai taɓa mai da gurbinta ba. Ya ringa tuno labarin da suke bashi wanda ya faru ga Ummi bayan sakinta da ya yi, duk na ci gaba ne a gare ta, gashi nan ta yi bala'in canjawa. Da suka fito gidan Abba dai suka sake komawa kafin daga nan su tafi gidansu, wato gidan Khadija. Sun zube wa Abba kuɗi masu dama, yana ta kuka suka fito. Sagir ma, Ummi ta bashi kuɗi masu yawa ya je ya sayi kaya ya ringa tsaftace jikinsa. Har suka fita Abba da Sagir hawaye suke zubarwa. Kwana biyu tsakani Kabir ya zo gidan Khadija gurin Ummi. Ya ɗauko mata makullin gida ya ce na Abba ne. Ta kai masa, ta ce ita ce ta saya masa. Ta cika da mamaki ƙwarai har ta kasa cewa komai. Ta kira Khadija suka yi masa godiya mai yawa. A rana ita da Khadija suka je ya nuna musu gidan. Da safe kuwa suka nufi gidan. Suna shiga suka tadda su ana ta watso musu kaya. Hajara da Abba na ta kuka. Fa'iza da ke gefe a motse ita ma tana share kwalla, gaba ɗaya ta fice daga cikin hayyacinta kamar aljana saboda uban bilicin da ta yi. Da ƙyar Ummi da Khadija suka ba wa masu gidan haƙuri a kan su ƙyale su, nan da awa 2 za su zo su kulle gidansu, domin za su tashi. Suka zube, kowa kuka yake. Ummi ta kalli Fa'iza, ta kalle ta tana kuka, ta ce, "Ummi, ke ce haka? Duk yadda aka bani labarin ki kin wuce nan, ke kan kin ji daɗin ki ke da ‘yar uwarki. Dama ku duka har gwaggon ku zuciyarku a tsarkake take, ba kwa nufin kowa da mugun abu, mu kuwa kalli yadda muka koma." Ummi da Khadija har suna haɗa baki da cewa, "Fa'iza, ina kika samu ciki ke da ba aure ba?" Da sake fashewa da kuka, garin yawon banza, da sake fashewa da kuka. Hajara na taya ta, Abba ma na sharar ƙwalla cikin rashin sanin abun yi da inda za su koma da zama. Suka tambayi jikin Malika, Hajara ta ce da sauƙi dai za a ce, amma tana cikin bala'i. Ummi ta ce, "Yanzu ku haɗa komai da kuke buƙata mu fita daga gidan nan. Akwai gida da na saya wa baba, dama a yanzu zuwa na yi mu tafi. An zuba muku komai." Abba ya zari ido waje yana duban Ummi, sai ke ce da kuka. "Ummi, bani da abin da zan ce miki sai Allah ya miki albarka, ya kyautata rayuwarki ke da ‘yar uwarki, ya kai rahama kabarin mahaifiyarku. Ku da nake wulakantawa yau ku ne kuke yi min rana, wadda na fifita da ‘ya'yanta babu abin da suka janyo min sai ta gayyara da wulakantar rayuwa. Na cuci kaina." Ummi da Khadija suka ce, "Ba komai Abba, kai mahaifi ne a gare mu, duk abin da za ka yi mana ba za mu guje ka ba, domin ba mu da wanda ya fi ka." Hajara ma kuka take ita da Fa'iza cike da nadama suna neman afuwar Ummi. Daga nan suka tashi, ‘yan kayan da suke buƙata suka zuba su a boot, suka shiga mota. Ummi ta ja su, da yake ta sayar da motar ta da marigayi Abdul Fattah ya saya mata, sai da suka dawo Najeriya Kabir ya mallaka mata wannan sabuwar take hawa. Ya yi masifar dacewa kuwa da ita, duk kuma inda ta yi idon mutane a kanta saboda azababban kyan da ta yi. Gida katon gaske, falo da ɗakuna biyu da toilet, sai falo da ɗaki da toilet, sitting room, sai kicin da an zuba komai har kujeru. Hajara da Abba suka ɗauki falo da ɗakuna biyu, Fa'iza kuma ita da Malika falo da ɗaki, sitting room Sagir. Suka ringa godiya da kuka. Daga nan suka fita da Hajara da Fa'iza suka kai su asibiti gurin Malika, domin ita ma Fa'izar za a duba ta saboda ta sha wahala, duk jikinta shatin duka ne, ga cikin da ke ba ta matsala. Malika na cikin wahala domin bata san ma wanda ke kanta ba.
To bayan sati 4 da dawowarsu, ‘yan uwan Kabir suka zo, ƙanin mahaifinsa wanda ya tashi a hannunsa da yayyansa, sai ƙannen mahaifiyarsa da ke Bauchi, domin ya je ya sanar da mahaifiyar tasa ta gaya wa ‘yan uwanta suka zo. Sun samu Abba shi da abokansu mutum biyu wanda duk ya haɗu da su ne a nan unguwar. Cikin lokacin ya fara gyaruwa domin Muhammad mijin Khadija ya kawo musu kayan abinci da kayan sanyawa. Tsufan ya ɗan fara raguwa. Hajara dai bata wani gyaru ba saboda tashin hankalin ciwon Malika da kullum babu sauƙi, ga Fa'iza don ita ma sai da ta yi sati 2 a asibiti saboda jinin da ta yi ta zubarwa kamar ba za ta tashi ba, kuma kullum ita ke jinyarsa. Sun karɓe su da mutunci, sun kuma ba da kuɗi ₦200,000 kuɗin aure da sanya rana. A take aka sa wata 2 masu zuwa. Suna tafiya ya yi wa Ummi waya, gashi nan zai zo. Ta ce a'a, ya bari dai ita da Khadija za su zo. Da yake Muhammad na nan shine ya kawo su. Abba ya dire mata kuɗinta da bayanin duk abin da ya faru, yana ta sanya musu albarka. Kabir ya zo a daren gurin Ummi ya ce dole tare za su shiga kasuwa ta haɗo lefenta. Duk yadda ta kauce ya ƙiya, don haka cikin sati guda ya haɗa mata lefe akwati 12 shaƙe da kayan alfarma, kuma komai na ciki dozin ne, wani ma dozin biyu uku. Wai lefe kuwa ya ɗauki hankalin mutane. Gidan da ya tamfatsa musu gida ne aljannar duniya a Forestry. Hakan nan musamman ya yi oda ɗin kayan ɗaki saiti uku, sai da ya tura da kuɗi da yake akwai abokinsa a Thailand, sannan ya yi wa Khadija da Ummi biza suka tafi. Hatta cokali da suƙa a can suka siyo. Kayan kicin kansu abin kallo ne. Sai bayan sati 2 suka dawo, a sannan sati 2 rage a fara biki. Sannan fa aka shiga gyara amarya Ummi, musamman aka ɗauko mai gyara ta zo ta yi sati tana haɗa Ummi, faɗin kyan da ta yi ɓata baki ne. Kabir da Ummi ne suka je har gida kai wa Sahabi kati. A sai daskare a gurin kawai ina jujjuya katin. Sai kuma ya kalle su gaba ɗaya, sai hawaye shar. Ba shakka Ummi da Kabir sun dace da juna matuƙa, sun yi bala'in kyau. Shi kuwa gashi cikin bala'i. Ya kasa cewa komai don al'ajabi. Kallon Ummi yake kallon ƙarshe, ya yi rashin da har abada ba zai maida shi ba. Kuma bai san sanda zai daina kuka da nadamar abin da ya aikata ba. Suka shiga suka gaida Inna tare da sanar da ita abin da za a yi. Zakiya na nan, su duka sun yi munna da bakin da takaicin sakacin da suka yi. Ummin mace ce ta ƙwarai da kowace uwa za ta so a ce ɗanta ya same ta. Zakiya kan farin ciki kamar me, dama ta daɗe tana ayyana hakan a cikin zuciyarta. A ranar Sahabi kamar ba zai tashi ba, ya ringa kuka, zazzaɓi ya rufe shi mai tsananin zafi. Sai da Abdullahi da Zakiya suka kai shi asibiti ya kwana 2 a kwance sannan suka dawo. To an fara gudanar da biki na alfarma na kecire ni, ango da amarya sun fito ras, kai ba za ka ce Ummi wai ta yi aure har ta haihu ba, domin kyan da ta yi ta dawo yarinya. Haka nan Abba ƙarami an haɗa yaro fes, da yake duk zuwan da za su yi gun Sahabi da shi suke zuwa, ya ringa rungume shi yana kuka, shi Abba ƙarami ma bai gane shi ba, sai da Kabir ya ce abbansa ne, aiko yaro ce bai yadda ba. Akwati uku Kabir ya yi masa ta kayan fitar biki kala-kala masu tsada, haka ma Khadija ya cika mata akwati biyu da kayan bikin. Sai a lokacin bikin Khadija ta fara fama da laulayin ciki, sai a yanzu Allah ya kawo rabon bayan shekarun da suka ɗiba. Ai kuwa sun yi murna sosai balle Muhammad. Fati kala biyu aka yi na alfarma, an zubar da kuɗi kamar ba a so. Sahabi ya je, musamman Kabir ya sa aka je aka ɗauko shi. Dama Zakiya da ita ke komai, inna ce dai babu halin zuwa, Fa'iza ma ta je da yake ta ɗan warware, Hajara kuwa na can gurin jinyar Malika. A ranar Sahabi ya yi kuka mai yawa a gurin fatin, yana zaune a gefe kan keken guragu yana share hawaye har aka tashi. Washe gari aka haɗa walima a gidan Khadija a ƙatuwa harabar gidan da aka tsara sosai. Malamai suka ringa jawabai masu ratsa jiki akan zaman aure. Washe gari dubban mutane suka halarci ɗaurin auren Ummi da Kabir.
a nan ƙofar gidan Abba. Sadakinta makullin wata tsadaddiyar mota ce. Sahabi bai sami zuwa ba saboda baya da lafiya sosai tun da ya dawo daga gurin fati. Aka zarce da shagalin biki, da daddare aka haɗu aka miƙa Ummi gidan mijinta Kabir, kowa da santin gidan ya dawo da mamakin irin sauyin da Allah ya aiko wa da Ummi. Ta shiga daular da ta ninka wadda Sahabi ya shiga yake wulaƙanta ta. Ta tako arziki mai yawa a ƙarƙashin adalin mijinta Kabir. A ranar Ummi ta yi kuka mai yawa na abu biyu, ɗaukakar da Allah ya yi mata da rashin gwaggonta a gidan duniya. Allah sarki gwaggo, Allah ya miki rahama, babu rabon za ki ga wannan ɗaukakar, sai dai ta dawwama wajen yi mata addu'a akan Allah ya haskaka kabarinta. Ango da amarya an yi kwanan farin ciki da jin daɗi, ba shakka Kabir ya dace, ta ko'ina Ummi ‘yar baiwa ce ta kowane fanni, fatansa Allah ya bar su tare har abada cikin kyakkyawar rayuwa da zuri'a ɗayyaba. Har a aljanna yana fatan Ummi ta zama uwar gidansa. Satin su guda mutuwar Malika ta riske su, dama duk wanda ya ganta zai san cewa mutuwar ita ce hutu a gare ta. Hajara da Fa'iza sun yi kuka sosai, aka haɗa ta, aka kai ta makwancinta na gaskiya, sai fatan Allah ya samu cika da imani. Ummi da Khadija sun zo gaisuwa har kwana 3, kowa kallonta yake da mamakin kyawun da ta ƙara. Sai rana 3 suka daina zuwa. Ummi ta baiwa Sagir kuɗi masu ɗan dama domin ya ja jari ya yi sana'a, tunda a zaune yake kawai. Ya yi ta kuka yana godiya, nan da nan ya shiga kasuwa. Abba kuwa tsufa ya riga ya far masa, babu batun sana'a, suna dai aiko masa da kayan abinci. Sati ɗaya ita ma Fa'iza naƙuda ta kama ta aka yi asibiti, ta sha baƙar wahala kafin ta haihu. Kwananta 2 suka dawo da ɗanta wani daga ita har Hajara sun yi kuka. Sun so ma a ce ɗan ya mutu, amma Allah bai yi ba. Duk yadda suke ɓoyewa sai da aka ji, jama'a aka ringa zuwa barka, ana yada musu magana, dama gulma ce take kawo mutane, sai dai su shige a ɗaki suna kuka da nadama abin da suka aikata. To da yake Kabir na da kamfani a Amerika, sai ya sayi gida dan ƙarere a can domin ya yi kuɗi. Idan suka je Amerika sai su sauka a gidansu, idan suka dawo ma su zauna a gidansu. Kamfanin sunanan Najeriya shi da Khalil ya haɓaka har sun buɗe wani, kowa ya mallaki nasa. Khalil ma bayan bikinsu da wata guda aka yi nasa. Kafin su wuce Amerika ya shawarci Ummi zai fita da Sahabi waje domin a sanya masa kafar roba ya daina yawo a keke. Ta ma ta amince, don haka da za su tafi tare suka tafi da shi, ya ringa kuka da godiya. Yana kallon su kawai da girmama al'amarin Ubangiji mai juya lamari. Ba shakka riba haƙuri daga Ummi har Kabir suka ci, domin babu abin da ya fi haƙuri daɗi a rayuwa. Shi ko rashin haƙurin ya jaza masa tagayyarar rayuwa. Allah ka wadata mu da haƙuri am. Kuma kafin su tafi, ya ba da kwangila a gyara gidan nasu da ya ruguje a dawo da shi sabo. Ya sa aka ɗauki Inna aka mayar da ita babban asibiti don a kula da ita. Ya ba da kuɗi sosai, ya kawo kuɗi masu kauri ya danƙa wa Abdullahi mijin Zakiya don ya yi jari, ya kuma baiwa Zakiya ita ma. Ummi ma ta daɗa mata, ta canza mata sabbin kayan ɗaki. Zakiya sai godiya take. Suka tafi da Sahabi. Kafin su gama hutawa da kula da kamfani, tuni an sake wa Sahabi kafar roba. Da yake Kabir ya saki kuɗi sosai, sai gashi yana takawa da ƙafarsa. Idan ma baka lura ba, ba za ka ce kafar roba ba ce. Sahabi ya yi kuka mai yawa yana godiya ga Kabir. Da za su dawo Najeriya suka dawo tare, suka tara an kammala gini tsab, gida ya yi kyau, an zuba komai. Abin farin ciki kuma Inna ta warke, sai abin da ba za a rasa ba. Ta dawo ma gidan. Zakiya ma likafa ta ci gaba don Abdullahi ya yi kuɗi sosai a kasuwanci ƙwarai. Sahabi ya ringa kallon gida da mamakin kyawun da ya yi. Hakan nan ‘yan uwa aka cika gidan ana mamakin yadda yake tafe da ƙafafunsa.
Kowa al'ajabi yake da godiya ga Kabir da Ummi. Wata rana sun fito suna zagaye a asibiti, da yake wanci idan Kabir ya samu lokaci sukan je ya duba marasa lafiya ya ba da taimako. Sun shiga asibitin daidai wani gado da wata mata ke kwance tsohuwa, duk ƙuraje ne a jikinta yaɓa-yaɓa har cikin bakinta, duk ƙashi jikinta ta koma kamar ƙwarangwal, haƙora a waje. Ummi ta zara ido waje cikin kaɗuwa ta ce, "Kubura!" Ita ma mata ta kalli Ummi sosai, sai can ta saki ƙara ta ce, "Ummi, ke ce a gabana? Da gaske ke ce kika koma haka? Wayo Allah, Ummi ki yafe ni abin da na yi miki. Na daɗe ina neman ku, sai dai babu lafiyar da zan je na nemo ki. Kalli yadda rayuwa ta yi da ni. Garin yawon banza na ɗauko cutar ƙanjamau, kuma ban fahimta ba sai da ta ci ƙarfina, komai kuma ya ƙare mana. Dadi ya tsiyace, karayar arziki ce ta same shi, sannan sun yi oda ta hoda Iblis aka kama su aka kulle, ashe kuma gwamnati na bin sa bashi, ɗan abin da ya yi masa saura suka ƙwace, aka ɗaure su su da sauran abokansa da suka shigo da ita tare da ɗaurin shekara goma goma. A lokacin na rasa ko inda zan zauna kuma na fara gamuwa da ciyo. Hajiya Babba kuma da 'ya'yanta ta tattara ta tafi garinsu. Sai da na je asibiti aka sanar da ni cutar ƙanjamau ce, ai kuwa ko sati ban yi ba ciwo ya ci ƙarfina a asibiti, ba ni da kuɗi, babu mai kula da ni sai idan maganin gwamnati ya zo a bani. A yashe nake, babu mai kula da ni, Dadi kuwa har yanzu yana can a kulle. Sai ta sake fashewa da kuka tana cewa, "Haƙƙinki ne Ummi ya kama mu." Ummi ta jinjina kai cike da al'ajabi da tsoro, domin Kubura ta koma a tsoro. Ta ce, "Na yafe miki Kubura." Ta ce, "Ummi, kina da labarin Sahabi?" Ummi ta bayyana mata duk abin da ya faru da Sahabi, sannan ta ce, "Ni kuma na yi aure da mijina Kabir, abokin Sahabi." Kubura ta zaro ido tana kallon Kabir, sai ta sake fashewa da kuka tana neman afuwarsa a bisa sharrin da ta yi musu shi da Ummi. Shi ma ya ce ya yafe mata. Kabir ya sake dubanta cikin wani irin yanayi ya ce, "Kina da labarin Aminu yake ne Zizi?" Kubura ta sake fashewa da kuka da shaƙaƙƙiyar murya ta ce, "Zizi ta faɗa mugun hannu a dalilin wani alhaji da ta haɗu da shi, attajiri mai kuɗi, ya ringa yi mata ɓarin kuɗi, ya yaudare ta suka fita yawon shaƙatawa ƙasashen waje, ashe ɗan mafiya ne. Sai yadda ita ya yi, sai daga baya labari ya zo an tsinci gawarta, amma an yanyanke wasu sassa daga jikinta. A can aka binne ta, sai labari da ya zo min na yi kuka sosai da jin labarin da abin da ya faru gare ta. Haka ma iyayenta, to ashe ni ma nawa sakamakon na jira na." Sai ta sake fashewa da kuka. Kabir da Ummi suka jinjina kai cike da al'ajabi suka ce, "Allah ya kyauta." Ba su tafi ba sai da ya gana da likitoci ya ba da kuɗi akan a kula da ita wajen magani, duk da cewa dai tashinta sai Allah. Sun dawo jikinsu a sanyaye, sai da suka fara biya ma gurin Sahabi suka yi musu bayanin duk abin da ya faru, suka yi shiru kawai cikin al'ajabi, wato dai kowa ya gamu da sakamakonsa. Allah ya kiyashe mu da sharrin zuciya, amin. Kan hanyarsu ta zuwa gaida Abba da baya jin daɗi, daidai ran da Abawu Danja ta tsayar da su. Wata mata da ke jan gwiwa ta ƙaraso tana bara, fuskarta a kwaɓe ta zazzage, idanun nan sun firfito sun yi jajir. Ummi ta saki kan motar a razane game da cewa, "Maman mata," domin ba za ta taɓa manta ta ba. Mata ta dubi Ummi sosai, sai ita ma ta razana ta ce, "Ummi, Ummi ke ce haka? Ina kika shiga ina ta neman ki, na nemi afuwarki?" Sai ta rushe da kuka. Ummi ta ce, "Khadija, maman mata ce da na baku labarin zamana a gidanta da yadda Allah ya kuɓutar da ni. Kalli yadda ta koma aljana, garin yaya." To masu sauraro, bari mu kwana a nan a cikin karanta wannan littafin, sai shiri na gobe idan Allah ya so ya yarda, inda za mu sauke wannan littafin kuma mu ɗora a cikin wani. Kamun zuwan lokacin sai in ce assalamu alaikum.